Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu rafi'u darajatil wadudu kashfil ummati Muhammadu ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da musulman duniya gaba ɗaya. Wannan ciyawan da na zo cirewa, wato itacen da na zo cirewa, shine itacen ruhani. Itacen ruhanin kirki, itacen ruhanin banza, itacen ruhanin musulmai, itacen arnan ruhani, duka yana aiki da shi. Wannan kaso za ka aiki mai kyau, kaso za ka yi mugunta da shi. Wannan itace. Mai gida, in kana so ka ga ruhani ido da ido, da sassafe ka dawo nan. In ka dawo da safe wa cikin wannan fure na wannan haka, da sassafe fa za ka ga wani ruwa ɗan ɗigo kaɗan hanan. Wannan ɗigo kaɗan ne za ka yi haka. Ba ka yi ba sai ka sa idonka. In ka sa idonka, ka sake nema ka ƙara sa ɗayan idonka. Ba ka sa duka idonka biyu ba, sai ka rufe idonka. Za ka buɗe. In ka rufe idonka za ka ga wani ifrit ko kuma za ka ga wani iska, za ka buɗe. Za ka ji tsoro ma. Za ka ji tsoron rufe idonka ma. Amma baya juma. Ko kuma ka nema ruwa ka wanke kawai, za ka ga shi kenan. Itacen nan shine itacen haishin taishin da kake ji. Assalamu alaikum jinni Albakar Sadiq. Assalamu alaikum jinni Batuta. Assalamu alaikum jinni Hawa. Assalamu alaikum jinni Saki Sakina. Assalamu alaikum jinni Mawuya. Assalamu alaikum jinni Dawud. Assalamu alaikum jinni Faka. Assalamu alaikum jinni Maryam. Assalamu alaikum Kaskore. Assalamu alaikum Hayyu Hayyu. Assalamu alaikum Jine Banda Jolla Banda. Assalamu alaikum Jargaf. Assalamu alaikum Mama Nun. Assalamu alaikum Hayyu Hayyu. Itacen shi ne wannan guda. Idan za ka yi arba da namiji, ka yi arba da wanda kake gani ka fi ƙarfin shi. Aljanu da na kira yanzu duka ne muke rubuta sunan shi a bayan ƙwarya za ka rubuta. In ka rubuta sai ka wanke ruwan rubutun wannan kuma ka wanke wannan sai ka saka ta. Wancan ruwan rubutun sai ka juya ka wannan ka dafa, in ya nuna za ka yi ka sha. Na baka shekara 7. Duk ɗa namijin da ya maka sihiri zai koma kan shi. Kuma idan mutum ya shiga hanyar, idan abu ya hau ya fara samun mashi shi shekara 7 mai shi zai warke. Mai gida, wannan ba kyau, itacen nan ba kyau. Kuma ni Muhammad na iya aikinsa. Gaskiya in ka ga na ban maka ba naki. Hanyar shi da nake gaya ma yanzu, malaman da, kai ba malaman da, ni ma ina yi gaskiyan zance. Akuya bakwai ba ga ƙirƙirin su za a yanka, sai a aikin nan da shi za a baka wa'adi sati 7. Mai gida, a anguwan da kake dai babu a namiji wanda zai ce na fi wani kuɗi, sai dai shi kai ka fi sa. Kuma ta hanyar mai kyau zai zo ma, ba ta hanyar haram ba. Ni Muhammad ba wai zan yi talla ne don ka zo, kar ka zo. Ni na kai bayarwa ne, fahimtar da kai nake. Saboda ka zo ko ba ka zo ba, ko abun da Allah ya riga ya bani, ya bani. Ɗan adam bai koshi. Ka gane? Ɗan adam baya koshi. Duk abun da Allah ya baka a duk duniyar nan, wata ran za ka zauna ka ce kai ban da abu kaza fa. Ɗan adam bare taɓa cika burin ka duka cika ba zai yi ba. Ko Allah ya ɗauki sirrin duk duniyar nan ya sa kanka, za ka ji babu wani abu a jiki. Ko kuma Allah ya ɗauki talaucin cikin duk duniya ya sa a jikinka, za ka ga wanda shi ka talauci. In Allah ya sa arzikin duk duniya a jikinka, za ka ga wanda ya fi ka arziki. To, ikon Allah haka yake. Duk yanda ka yi fa sai ka tashi ka ga ba ni da abu kaza. Dole ne za ka samu abun da baka da shi yana damun ka. To mai gida, buƙatan mutum baya cika gaba ɗaya. Ka gama yau kan baka da matsala, zai yi wuya. Zai yi wuya gaskiya. Insha Allah. To, wannan itacen da na bayar, wannan shi ne, wannan ne za a je a busar. In ya bushe sai mu ƙona, mu daka shi, mu gyara shi, mu mayar da shi tawadansa. Mai gida, aikinka nake. Ka gane? Abun da ya sa na yi haka ma, ai ka ga ban zo da kowa ba. Dan yau aikin ruhani ne, barin iya zuwa da yara ko mutane haka ba. No, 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 no. Yau gar da gar ne. Ina so ka san akwai ayyuka ne. Ba wai fariya ko nuna kai ba ne, no. Ina so ne kai da kanka ka san abun da ka faɗa. Ina da niyyar yi. Mai gida, Allah za ka bani wani labari. Mai gida, wannan itacen har yanzu wannan itacen idan ka busar da shi ya bushe, sai ka nema gashin gelan shanu. Gashin gelan ne za ka ƙona. Sai ka nema gashin gelan akuya ka ƙona. Ka nema gashin gelan doki ka ƙona, ka nemi gashin jelar raƙumi, ko kuma bari mu bar shi kawai naman raƙumi da wannan itacen. Ba kai ɗan kasuwa ba? Mai gida, naman raƙumi, ko da kitse ko ba kitse, naman raƙumi da wannan itacen nan da yake hannuna yanzu, wanda ni na ɗauka, ka gani? Wanda wannan itacen yanzu ina da busasshen shi ma Allah. Billahi lazi idan ka da wayan nan ka daka ya bushe ƙararrau. Kowane cokali ɗaya 500,000. Ka saya ko ka bari, oho. Saboda ka gani, in ka ga mutum yana bin ka, akwai wani abu ne wanda yake so, da ni ba na so abu a gunka. 500. Ɗan kaɗan ba, kai ta ka sa da yawa, ɗan kaɗan za ka ɗiga turare. Billahi lazi idan ka fita da kaya, in har da akwai ɗan adam wanda zai iya ce maka nawa ne, bayan ka ji ya ka da shi, ko kuma 'yan sari su sara. Yawanci haka ne. Ɗaya ne kawai zai ga kayan ya burge, zai kira wani su zo su siya duka komai yawansa. Maganin kasuwa wannan da naman raƙumi ne. Zai bushe ne, kaga idan ya bushe sai ka daka. Naman raƙumin ka ƙara haɗa su ka daka su ka shanya, in ya bushe ka ƙara daka ka tankaɗe. Ɗan kaɗan fa. Don idan ka saka da yawa a cikin turare, ruwan yana fashewa. Jini zai kai da kanka ma in ka zuba, ai ana zuba a cikin ɓargo kamar kitse wanda yake cikin kashi. A haɗa su a kwaɓa mai kyau a ajiye. In gari ya waye ka shafa. Bare yi ka shafa sati ɗaya za ka bari. Ba, dan za ka kasance baka da time naka na dare ko na rana mutane wannan ya ka iya abu baka iya abu ba, ni ban sani ba. Kawai ne za ka ga ikon Allah ne. Akwai abu ɗaya dai wanda Allah zai sa shi yake jawo maka mutane. Gida tsantsa kuɗi, tsantsa kuɗi, tsantsa naira. Ni ban san wani kuɗi ba, tsantsa naira. Wannan abun ne yake jawo. Yes, da sassafe. Da sassafe in ka zo ka tsinka wannan ruwa yana fita a cikin wannan, a cikin sandansa ai. Wannan ruwan da yake fitowa ne za ka ɗan tare ba ka samu kawai. Kamar cokali ɗaya. Waɗansu za su ce taya za ka tare ruwan, auduga za ka nema ko katifa. Kana yanka ko ka saka a ƙarƙashi. Ruwan zai ɗiga ciki sai ka je da wannan guntun katifa ko kuma audugan ka ɗan aje shi. In rana ya yi, rana ya yi zai bushe. Tawadansa ne za ka dirza shi ne. In ka dirza shi, ka dirza, ka dirza mai kyau, zai zama kamar tawada ba, to ba tawada za ka yi da shi ba. Sai ka juya cikin kaɗan a baketi, ka yi wanka, ka juya kaɗan a cikin turare ka shafa. Billahi lazi kai da kanka za ka san ka yi magani. Kar ka ce in ma fa, ka yi wa kanka. Ba ka bani 600,000 ba zan yi ba. Saboda na san in ka yi shi wata 7, a no, ba jifa ba ko ma me za a yi maka. Ko ba ka kasuwa sai Allah ya sa yaranka da suke su samu abu. Duk yanda ka yi, duk hanyar da ka bi, Allah zai turo ma abun arziki ne kawai mai gida. Kana tare da manya ɗaukaka kawai za ka gani har ka yi mamaki. Wayansu da ya kamata su ma kyauta tun da ba su yi ba yanzu za ka ga suna ma hankalinsu ya dawo kanka. Saboda me yasa tauraron ka ya ɗagu? Kana cikin wani aiki ne haka ba ci gaba ba ci ba, in ka yi wannan za ka ga ikon Allah. Har za ka yi mamaki ma. Wani dai ya jima ina kiran shi ma ba ya ɗauka, wani shi ya kira ni. Eh, na taɓa ma alƙawarin gashi. Billahi lazi ka gwada mai. Ni ban iya je ka dawo a cikin magana ko kuma kwana-kwana ba. Eh, Allah ya sa mu dace. Itace ne idan na ce zan bi shi. Kaga da wannan nake saukar da angulu. Yanzu a sararin samaniyan nan babu angulu ko ɗaya ba. Itacen nan da mushen wannan, mai suna mushen jaki, ba ma wuri da yawa a ciki ba, farin bakin shi ɗin kawai da haƙoransa. Haƙoransa ƙwaya tara kawai. Da daidai fatansa da shi ne zan saukar maka angulu gashi gani ga ka. Itacen nan. Mai gida mazan ba ɗaya ba ne. No, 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 no. Zan iya yi ne. Ba wai nuna kai ko fariya ko magana ba ne. Na iya ne. Sai dai in na ƙi. Ha. Wani lokaci nake cewa mutanen baka bani aiki na akwai tsada duk na ƙi ne. In ban ƙi ba zan maka ne. Sai kai kuma mamaki saboda na yi wa kaina. Ba abin da Allah bai bani ba, alhamdulillah wa rabbil alamin. Na gode wa Allah. Mai gida, faɗin kai ba daɗi, ko kuma ka nuna mutane kai kaɗai ne mai samu, wani bai samu ba daɗi. Amma wanda sun sani za su iya ma bayani. Allah ya sa mu dace, muna kan aiki yanzu. In Allah da zan son ƙarasar da wannan bidiyo. Itacen nan ka ɗeba haka kawai ma, in baka san komai ba ka ɗeba haka kawai ka cika tukunya. Dan Allah ka yi wanka ɗaya da shi yau ka gani. Sai ka fita ko baka da aiki ko kai ɗan dako ne ka fita kawai ka zauna gun cross ka ga ikon Allah. Ba ma sai ka yi dako ba, Allah ne zai baka wanda zai baka. Zai linka abun da kake samu kullum da yardan Allah.
Da yardan Allah, Allah ya sa mu dace.